Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa babban lauyan gwamnatin tarayya ya karyata zargin da ake mishi na wanke Abba Kyari. Haka ma rundunar sojin Najeriya ta yaye mayaƙan Boko Haram sama da 500 kan sana'o'i da dama. Za kuma ku ji cewa Osinbajo ya shaida wa Buhari zai tsaya takarar shugabancin ƙasa. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasar Poland ta ce harin da Rasha ta kai sansanin sojin Ukraine kusa da kan iyaka saƙo ne ga NATO. A ɓangaren labarin wasanni, an sake tsarin bayar da kyautar Ballon d'Or. Tukanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Attorney General ɗin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya yi watsi da rahoton da ake ta yada a kafafen watsa labarai da ke cewa ya wanke dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari kan batun zargin badakalar kuɗin da ake masa. Malami, cikin wata sanarwa daga jami'in watsa labaransa Dr. Umar Jibrilu Gwandu, wanda aka miƙa ta ga manema labarai a ranar Lahadi, ya kwatanta wannan rahoto a matsayin kanzon kurege, inda ya ce shi kawai ya bada umarnin ci gaba da gudanar da bincike ne akan lamarin. Idan ba manta ba, Malami ya taɓa amincewa da buƙatar DCP Abba Kyari na kin miƙa shi ga Amurka domin fuskantar tuhuma kan zargin mu'amalar shi da ɗan Yahoo ɗin nan Abbas Ramos, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Malami ya ce batun da aka miƙa shi ga babban kotun tarayya da ke Abuja ta biyo bayan buƙatar wakilin ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke Abuja na cewa Kyari ya miƙa wuya kawai. Rundunar sojin Najeriya ta ce nan gaba ne za ta miƙa wasu tsoffin 'yan Boko Haram sama da 500 da ta yaye hannun hukumomin fararen hula bayan kammala horon raba su da tsauraran ra'ayi. Ɗaruruwan tsoffin 'yan Boko Haram ne suka yi rantsuwa a ƙarshen mako tare da kai caffarsu ga gwamnatin Najeriya da suka yaƙa a baya. Gwamnatin tarayya ce ta bullo da shirin wanda sojoji ke gudanarwa a shekarar 2015 a wani ɓangare na dabarun yaƙi da ta'addanci. 'Yan Boko Haram waɗanda bisa raɗin kansu suka ajiye makamai kuma suka miƙa wuya ga hukumomin ƙasar ne ke cin gajiyar wannan shiri na musamman, ciki har da samun horo kan sana'o'in hannu da sauya musu fahimta akan addini. Babban jami'in kula da shirin mai taken Operation Safe Corridor, Brigadier General Joseph Maina, ya ce tun bayan fara gudanar da shi, tsoffin 'yan Boko Haram 1,070 ne tuni aka mayar cikin jama'a. Da waɗannan tsoffin 'yan Boko Haram da aka yaye a ƙarshen mako, adadin waɗanda suka ci gajiyar horon ya ƙaru zuwa mutum 1,629. Sai dai har yanzu akwai ɗari-ɗari daga ɓangaren al'umma ga tsoffin 'yan Boko Haram ɗin, bisa la'akari da irin taɓargazar da ƙungiyar su ta tafta. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya shaida wa shugaba Muhammadu Buhari aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar wa manema labarai. A cewar majiyoyin, Osinbajo na son karɓar ragamar shugabancin ƙasar ne bayan ƙarewar wa'adin Buhari a shekarar 2023 don ɗora kan nasarorin da suka samu. Ko da yake har yanzu Osinbajo bai bayyana aniyar tasa a hukunce ba, amma hakan na nufin kenan zai fafata da jagoran jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma a 'yan watannin baya ya ziyarci Buhari sannan ya shaida masa aniyarsa ta tsayawa takarar. Har yanzu wata majiyar ta ce lokacin da Osinbajo ya tunkari Buhari da maganar, bai nuna mamaki ba. Farin ciki, murna da shagali ne yawan zuga al'ummar Bace da ke masarautar Rukuba da makwabtan ƙauyukansu yayin da suka gudanar da bikin farauta na wannan shekara. Bikin farautar wani biki ne da ake gudanar da shi a duk shekara a yankin, wanda an fara shi ne tun zamanin kaka da kakanni domin haɗa kan al'umma da wanzuwar zaman lafiya tsakanin mutane. Lokacin da yake zanta da wakilin tashar TFM Rabiu Abdullahi, shugaba kuma ma'assasin Perfect Group of Companies Alhaji Abdullahi Yusuf Incham, wanda aka fi sani da Afasu Oga Perfect, ya bayyana cewa makasudin hakan domin ɗorawa ne daga inda iyaye da kakanni suka tsaya wajen wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin al'ummar yankin da makwabtansu.
Yayin da yake cewa wannan biki na ƙara tsaro ga yankin nasu, Afasu Oga Perfect ya ce kakanninsu sun yi amfani da wannan dama wajen haɗa kan mutane daban-daban, ba wai Rukuba ba, har da Fulani, Hausawa da sauransu daga makwabtan ƙauyukansu.
Wannan bikin da ake, wato biki ne na gargajiya wanda aka saba yi kowane shekara, wanda wannan biki, amfanin wannan biki yana da muhimmanci sosai na zaman lafiya. Wato in ka duba za ka ga cewa duka akwai yarurruka daban-daban waɗanda sun zo daga kusa kuma daga nesa, sun zo game da wannan biki su taya mutanen Rukuba, particularly mutanen Kakek, murna akan wannan zagayowar wannan shekara.
A cewar shi, amfanin bikin shine adanawa da kuma ɗabbaka al'adar masarautar su.
Mahimmancin wannan biki shine, wato kasan a lokacin da su jama'anmu lokacin ba a zaman lafiya da daidai rashin zaman lafiya. To shi aka ƙirƙiro wannan biki a lokacin saboda a haɗa kan jama'a. Daga nan kuma aka amfani da wannan bikin a san a daji, a san ainihin boundary kan iyaka tsakaninmu da makwabtan zamanmu.
Daga ƙarshe Oga Perfect ya kira ga al'umma da kowa da kowa a zauna lafiya, a so juna da kuma kau da kai domin samar da ci gaba mai amfani. Yana mai cewa zai samar da wani shiri da zai dinga kira da kuma aiki da dukkanin shugabannin matasa na yadda za a ɗabbaka ɗabi'ar zaman lafiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya wato ASUU ta gudanar da zaman majalisar koli a ranar Lahadi 13 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 a game da yajin aikin da take yi. Wani rahoto da ya fito a ranar Litinin na cewa malaman jami'an sun zaɓi su ci gaba da wannan yajin aikin na jan kunne, hakan na nufin ba za a buɗe makarantu ba. ASUU ta tsawaita yajin aikin da take yi da tsawon makonni 8. Malaman jami'an sun cimma wannan matsaya ne bayan wata guda ana zama da gwamnati. Farfesa Abdulkadir Muhammad Dambazau, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU, wanda ya zanta da manema labarai, ya shaida cewa sun ɗauki wannan mataki ne domin ba gwamnati damar kaiwa ga matsaya. A cewar Farfesa Dambazau, watanni 2 sun isa gwamnatin tarayya ta yi duk abin da ya kamata. To kuma sai ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda wani harin roka da Rasha ta kai kan wani sansanin sojin Ukraine kusa da kan iyakar ƙasar da Poland a ranar Lahadi wani ƙoƙari ne na razana ƙungiyar tsaro ta NATO, kamar yadda mataimakin ma'aikatar harkokin waje na Poland Marcin Przydacz ya shaida manema labarai. Akalla mutum 35 ne suka halaka a sanadin harin da aka kai kan sansanin horar da sojojin na Yavoriv, wanda ke da nisan kilomita 20 daga kan iyakar Ukraine da Poland, wanda mamba ce ta ƙungiyar NATO. Ya kuma ce Rashawa na son aikawa NATO sako ne a dalilin kai wannan harin, inda ya kara da cewa suna son yi ma NATO gargaɗi ne. Mr. Przydacz ya ce yana fargabar abin da ka iya afka ma ƙasarsa da ma wasu ƙasashen, tunda Mr. Putin na yunƙurin lalata wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. To kuma sai a ɓangaren labarin wasanni, inda masu bayar da kyautar gwarzon ɗan wasa ta Ballon d'Or suka hada da mujallar wasanni ta Faransa Football da taimakon hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar sun sanar da sabunta tsarin tantance waɗanda za su riƙa lashe katafariyar kyautar da suke bayarwa. Daga yanzu za a riƙa ba da kyautar ta Ballon d'Or ne bisa wasannin da aka yi a tsawon kakar wasa guda a maimakon shekara guda, wato daga Janairu zuwa Disamba. An kuma rage yawan alƙalan da za su zaɓi wanda zai lashe kyautar zuwa 'yan jarida kimanin 100 a maimakon 170 na yanzu. Yayin da a ajin mata 'yan jarida 50 za su riƙa aikin tantancewar. Lokacin miƙa kyautar ta Ballon d'Or kuwa an sauya shi ne zuwa watan Satumba ko Oktoba bisa la'akari da kakar wasan da ta ƙare a watan Yulin tare. Hakan na nufin taurarin da suka yi bajinta a gasar cin kofin duniyar da za ta gudana a Qatar cikin watannin Nuwamba da Disamba za su jira har zuwa shekarar 2023 ne kafin samun damar lashe kyautar ta gwarzon ɗan wasa. Wasu dai na kallon waɗannan sauye-sauye a matsayin martani ga sukar kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2021 da aka baiwa Lionel Messi a karo na bakwai, wadda masu sharhi da dama ke ganin ɗan wasan gaban Bayern Munich Robert Lewandowski ne ya cancanci ya lashe ta.
To da wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da ku, kada kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntan da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, dukkansu a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV FM, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.